Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Sayyidina Rasulullah. 17 yau ga watan 10, shekara ta 2019, daga nan birnin Makka cikin haram. Ni Muhammad Hafiz Abdallah nake isar da wannan sako ga ɗaukacin al'ummar Annabi, musamman waɗanda suka ba da rayuwarsu gurin yaɗa soyayyarsa. Alhamdulillahi, na ji abubuwa kuma na ga abubuwa tun na Madina. Madina birni ne wanda ni kaina ban mallaki kaina ba, balle in iya kula menene wasu suke ciki. Duk da haka ya kamata rayuwar ta zama kullum mu shagala da abin da ke gabanmu. Wannan shine abin da addinin mai koyar da mu. Wani abu ya faru wanda muna fata don zatin Allah muka yi. Wani babban malami a garin Kano, ba zan kama sunansa yanzu ba, sai nan gaba idan buƙata kan ta taso, ya turo wata baiwar Allah da Malam Isa ɗan Isa suka same ni har ofis ɗina. Da farko sun mun waya, bayan ya kira ni ya ga yanzu su kan cewa tana videos ne na abubuwan da suke ba su dace ba. To amma suka yi mata nasiha, suna ga kuma yanzu tana sha'awan ta canza wannan abin da abubuwa masu kyau. Shine wattabi sayyi'atal hasanata tamhuha, kamar yadda manzo Allah ya faɗi. Ka bi kyakkyawan abu, ka bi mummunan abu da kyakkyawa, sai ya shafi wancan mummunan. Dan haka za ta daina wancan, za ta dawo tana irin wannan abu. Na jinjina abu ƙwarai da farko hakika. So amma sai na ga cewa ba mu san menene Allah ke nufi da hakan ba, kuma na bata da izini na, kuma suka ga za su je za su ɗauki bidiyon Abuja, ni bani nan. Kuma sun je sun yi, na kuma gani abin yana yawo social media. Mutane sai suka rabu gida uku akan abin. Akwai waɗanda wato ba ko kuma su biyu ɗinsu akan abin shi ne, idan dan ta daina wancan aka bata, to ba a yi laifi ba. Laifin shi ne bayan an yi bidiyon na yaban manzala kuma ta da ta ci gaba da irin wancan abu, wanda da ni ban san abu da take ba. Sai da abu yayi yawa a social media, za ga wani sai ya tura wannan da ta kuma ya tura irin wancan na mara kyan. So kuma duk alhamdulillahi na samu na ga wani ba zai ganu ba. Duk da haka ne mata fata alkhairi, Allah subhanahu wataala ya kaddara mata salaha a cikin rayuwarta. Wannan shine abin mafi kyau. Da kullum a ce kanwarka ce ko wata yar uwarka Allah ya jarbe ta da abin da jarbe ta, ba za ka la'ance ta ba. Kuma la'anta addini musa abu ne haramun ne qat'an qat'an. Ko mutum gani kai yana abin da yake aikin kafirci ne amma shi musulmi ne, ba za ka ce masa wane kafiri ba, sai dai ka ce ka faɗa mashi kufur inzami ko kufur ta'wili. Abin da wane ke yi zai iya kai shi wuta ko zai iya kai shi kafirci fa, amma kai ba ka sa kafirta shi ba. Wannan shine abin da yake akwai. Amma maganar cewa ban sani ba, hakika sun gaya mun za su yi wannan abu kuma da da suka yi, amma ban sanya za su yi abin ba. Sai dai na ba su shawara, manzo Allah bai tsarki ne, kuma ba wani abu da ake raba masa sai tsarkakken abu. Ga tsari, ga ka'ida, kuma duk suka ce za su bi wani tsari kuma za su bi wannan ka'ida ɗin. Wannan shine abin da ya faru. Kuma abin da biyo baya, wannan Allahu a'lam, wannan Allahu a'lam. Sai dai zan ɗan jan hankali kaɗan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadithai ne guda biyu. Wata an zo an ce wa Annabi sallama ko Annabi sallama, ya Rasulullahi, wata ta rasu tana azumtar rana, tana tsayar da dare, wato kullum da rana azumi take, kullum da daddare sallah take, amma maƙwabtanta ba su kuɓuta daga sharrinta ba. Kai tsaye bil mu'min rahim ba, ya ce yar wuta ce. Wannan annabi wanda burinsa kowa ya shiga aljanna, amma ya ce yar wuta ce. Hatta ba Yahudi an ɗauki gawa saruwa da ya aiki ta ba wa kare ruwa, manzala ya ce ta shiga aljanna dalilin wannan aiki. Da haka yan uwa mu saba kan mu lafiya. Allah kaɗai ya san ɗan wuta, san ɗan aljanna. Kawai in kaga ka dage kana aikin alkhairi, kadar azal ɗinka kai da aljanna. In kana aikin sharri, ka azal ɗinka. To mu yi ƙoƙari mu canza ƙaddaran da aka halicce mu akan ta da ayyuka alkhairi. Kullum muyassarun lima khuliqa lah.
Kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Mun wani abu, an zo da mutum gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi mar bulala ya sha giya. Washe gari aka sake dawowa da shi ya sha giya. Washe gari na uku ya sha giya. Ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi, ba zan kama sunan shi ba, manya cikin sahabban Annabi ya ce, kai dai Allah ya la'anci ka, ba ka jin kunyar manzala, kullum a zo da kai gaban Annabi ka sha giya. Manzala ya kalle shi, tun da ake mutumin bulala Annabi bai nuna bacin ransa ba, ana je marhajji. Amma ranar manzala ya ransa ya ɓaci, ya kalli sahabin nan ya ce, dan me za ka la'anci shi? Innahu yuhibbu Allah wa rasul, bayan yana son Allah da manzon Allah. Annabi yana faɗi, lam ub'ath la'anan, ni ba aiko da la'anci kowa ba, innama bu'ithtu rahmatan lil alamin, aiko da aka in zama rahama ga halitta. Da haka ƴan uwa, ya kamata mu koya daga hadar sayyidul wujud, mu koya daga hadar sayyidul wujud, yaya manzon Allah yake rayuwa kuma ya Annabi ke son kowa. Musulunci addinin soyayya ne, ba in kana da grudges da wani a zuciyarka, a'a, da ya an yi kuskure ka fara la'antarsa. Wannan abun shine abin da ya hana mu zaman lafiya, shine abin da ya ke sa ko shashin musulmi suna kallon shashi a matsayin kafirai. Dukkaninmu Ka'aba ɗaya muke fuskanta mu sallah, dukkaninmu lokaci ɗaya muke azumi, dukkaninmu lokaci ɗaya muke kowane irin nau'in ibada. Amma sai kaga abin da sai karsa gane dalilin la'antar ko dalilin saɓani. Su wannan abin sai dai mu alaƙa shi da son zuciya. Da haka jama'a, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu fuskanci Allah, mu yi haƙuri, mu fuskanci Allah.